Wannan da kuke gani a hoton nan shi ake kira Ayatollah Sayyid Abul Hassan al-Isfahani, wanda ya rasu kimanin shekaru 80 da suka shuɗe. Ya kasance shine jagoran Shi'a a wannan lokacin. Sai Abul Hassan al-Isfahani sanannen malamin Shi'a ne da ba buƙatar a dogon ƙarin bayani a kansa ko wane ne shi. A lokacin da yake jagoranci da kuma makamin marji'iyya, akwai ɗansa da ake kira Sayyid Hassan al-Isfahani, wanda yana ɗaya daga cikin 'ya'yansa da yake son su kuma yake dogara da shi a cikin gudanar da al'amura na shugabanci da jagoranci na wata rana Sayyid Abul Hassan al-Isfahani yana jagorantar sallar magariba da isha a haramin Imam Ali alayhi salam kamar yadda ya saba. Ɗansa da ake kira Sayyid Hassan al-Isfahani ya kasance a sahun baya saboda kula da al'amuran al'umma, galibi yakan yi sallah a sahun baya. Ya zo ya shiga sahun sallah, a take sai wani da ake kira Ali al-Qummi ya zo ya zaro wuƙa ya daddaba masa. A wata ruwa aka ce danne shi ya yi masa yankan rago, kuma aka jefa gawa a gaban mahaifinsa, jagoran Shi'a na wannan lokacin, a Sayyid Abul Hassan al-Isfahani. A lokacin mutane duk suka watse suna ta wato kururuwa ganin abin da ya faru, amma sai da Hassan al-Isfahani an ce koge zaube ba sai da ya kammala sallarsa da jagorancin sallarsa, sannan ya ce inna lillahi wa inna. Ba wannan bane abin ɗaukar hankalin a ciki. Lokacin da aka kai wannan wanda ya kisa Ali al-Qummi gidan yari, aka kulle shi, za a yi shari'a, sai Abul Hasan al-Isfahani ya rubuta takarda ya ce baya buƙata a ɗaukan masa fansa, baya buƙata komai, ya yafe masa, ya ƙyale shi. Aka sake shi. Da taimakon Said Abul Hassan al-Isfahani ya taimaka wa wannan wanda ya kashe ɗan nasa, ya ce a ƙyale shi ya fito. Aka fito da shi kuma. A lokacin mutane sun ƙoƙarin su ɗauki mataki, sai da Hassan al-Isfahani a wajen zaman makoki ya sa a yi sanarwa cewa kan wanda ya ɗauki mataki ɗansa ne, kuma ya yafe wanda ya wannan abin. Kai, a lokacin sai da Hassan al-Isfahani ya ware maƙudan kuɗaɗe ya ba wannan wanda ya kisa, ya aika masa ya ce gashi nan, ya san duk yadda zai ya fita ya koma ƙasar Iran, ya je ya ci gaba da rayuwarsa, amma karatun zai ci gaba, ya ci gaba da karatu a can, amma kai zauna a nan saboda za a iya cutar da shi. Ɗansa ne aka kashe, amma shi wanda ya kisan haka. Ba wannan bane a mafi ɗauka hankali. Abin da yake mafi ɗauka hankali, an ce lokacin da aka fito da ana jana'izar wannan ɗan na Sayyid Hassan al-Isfahani za a binne shi, sai aka ga Sayyid Hassan al-Isfahani ana cikin tafiya za a tafi aje abin da ɗansa, aka ga yana tafiya yana tafiya, sai aka ga ya kauce ya zame. Da ya hango wani mutum, ya je suka ɗan yi magana da shi, suka keɓance, sannan ya dawo. Daga baya da aka tambaye, aka bincika, aka gane cewa ai wannan mutumin Sayyid Hassan al-Isfahani mutum ne da ya zo ya masa alkawari, kamar yadda galibin mutane suna zuwa, wasu ya ba su abinci, wasu ya ba su gurasa ɗalibai, wasu ya ba su kuɗi da abin da ya kamar haka, cewa wannan mutumin ya yi masa alkawari cewa ya zo a wannan ranar zai ba shi wani abu. Da ya zo sai kasance ranar ranar rasuwar ɗansa ne. To za a je abin ne shi ya hango Sayyid Hassan, sai ya koma gefe ya rakaɓe. To shi kuma Sayyid Hassan ya hango shi, sannan ya fita ana jana'izar ɗansa, ana rakiyar janaza, amma ya koma ya je taimaka wannan, ya bashi abin da zai bashi na biyan buƙatar rayuwa, sannan ya dawo. Sayyid Hassan ya shiga cikin mutane ya ƙarasa, aka je aka binne ɗansa a Sayyid Hassan al-Isfahani. Babu shakka malamanmu haskenmu ne, akwai darasi a cikin ƙissoshinsu, akwai abin lura, akwai abin kulawa. Allah Ubangiji ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.